Assalamu alaikum. Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku na gayyatar al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya zuwa gagarumin taron makaranta Alƙur'ani na tsangayu da Islamiyu na kowace ƙabila da harshe da ke faɗin Najeriya.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض.
هو أعلم بما تفيدون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات.
Sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Lam yalidi walam yulad. Amụghị m amụ, mụnwa amụghị nwa. Nobody born me, I no born anybody.
Katafaren taron karo na farko kenan a Najeriya wanda za a karanta kuma a rubuta littafin Alƙur'ani. Za a yi ne domin fito da darajar makaranta Alƙur'ani na lungu da saƙo da ke ko'ina a faɗin Najeriya, tare da fito da baiwar da suke da ita. Alƙur'ani da ke zama littafi guda da ya tattara dukkanin musulmin duniya waje guda. Taron zai zama alƙibla wajen dunƙulewar musulmi waje guda. Za a yi taron a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai kenan da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki, a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja. Za ku iya yin rajista bayan ziyartar shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.